Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kan wannan sako za ku ji shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi da na sanin kaiwa Iran hari tun farko. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce ya yi da na sanin kaiwa Iran hari tun farko, saboda haka mun haƙura, ba za mu mayar da martani ga ƙasar Iran ba. Amurka ba za ta mayar wa Iran martani kan harin da ta kai wa sansanin sojinta a Qatar ba, in ji shugaban Amurka Donald Trump. Hakan na zuwa ne yayin 'yan majalisar wakilai uku daga jam'iyyar Democrat sun gabatar da kudirin domin hana Donald Trump amfani da sojoji babu izini. Shugaban Amurka Donald Trump dai ya yi jawabi ga ƙasa daga fadar White House bayan harin da sojojin Amurka suka kai kan cibiyoyin nukiliyar Iran. Shugaba Trump ya tsaya tare da sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio yayin da yake jawabi a Washington a ranar 21 ga watan Yuni na 2025. Rahoton Reuters ya ce 'yan majalisar wakilai uku na Democrat sun gabatar da kudirin hana Trump amfani da ƙarfin soja ba tare da amincewar majalisa ba. Jam'iyyar Republican na da rinjaye a majalisar wakilai da majalisar dattawa, don haka ake ganin kudirin ba zai wuce ba. A wata sanarwa da aka fitar a ranar Litinin, 'yar majalisa Jim Himes, Gregory Meeks da Adam Smith sun faɗi ra'ayoyinsu. Jim kaɗan kafin haka, Trump ya wallafa a shafinsa na sada zumunta cewa Isra'ila da Iran sun amince da dakatar da yaki. Ba za a bar Trump ya tayar da yaki da Iran ko wata ƙasa ba ba tare da amincewar majalisa ba, cewar 'yan majalisar. Sun ce Trump ya ba da umarnin harin ba tare da tuntuɓa ko samun izinin majalisa ba, abin da suke kira da rashin bin doka. Wasu 'yan Democrat da Republican sun ce lokaci yayi za a sakaita ikon Trump wajen amfani da ƙarfin soja a Iran, cewan CBS News. Da dama daga cikin 'yan Democrat sun ce harin ya saɓa wa kundin tsarin mulki domin ikon ayyana yaki na hannun majalisa ne. Shugaban majalisar wakilai Mike Johnson ya ce a lokaci ba ne da ya dace a duba kudirin hana ikon yaki yanzu. Magoya bayan Trump sun ce sun dage cewa yana da ikon kai hari domin kawar da barazanar nukiliya da ƙasar Iran. 'Yan Democrat sun ce Trump ya nuna manufarsa ba domin nukiliya ba ne tunda ya ambaci batun kifar da gwamnati. Sun ce babu wani shiri ko tantancewa da aka yi. Irin wannan lamari na buƙatar tattaunawa mai zurfi da hanzari. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.